Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Haruna Akaraɗa daga Hausa Bakwai TV, tauraruwa al'umma. Yau cikin shirin namu na Mu Leƙa Mu Gano, za mu tattauna da matashin mai sharhin al'amarin yau da kullum, Abba Muhammad Sabil, a nan birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. A barka da warhaka mana.
Barka dai, Malam Haruna.
To Malam Abba, yau tattauna tamu ta biyo bayan yadda 'yan Najeriya ke ta tattauna abubuwa, musamman yadda ake ƙoƙarin yarjewa a majalisa cewa za a ba su kuɗi a gida-gida, kowa za a ba shi naira 8,000, wanda wannan abu ne da ƙungiyar ƙwadago kanta abun ya bata mamaki dangane da irin wannan tsaraba da suka ce an fito da ita. A matsayin ku wanda kuke kallon al'amarin yau da kullum, ya kuke kallon irin wannan abin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi domin rage raɗaɗin abin da ya shafi janye tallafin mai a Najeriya?
Na'am. So, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu a wannan tasha ta Hausa Bakwai, barkanmu da saduwa da ku a wannan shiri da za mu gabatar. Da fari dai, kamar yadda ka yi magana akan wannan tallafi da shi ita gwamnatin tarayya take ƙoƙarin ganin cewar ta baiwa 'yan Najeriya har naira 8,000 8,000 su da kuma sauran abubuwa na tallafi da bashi da sauransu da take bubbuɗe ƙofofin bayarwa, musamman ga 'yan makaranta. Za mu iya cewa abu ne mai kyau kuma abu ne wanda yake da mahimmanci, amma kuma a gefe guda wani abu ne wanda kamar ba shi ne ya fi 'yan Najeriya suke buƙata a halin yanzu ba. Dalili kuwa shine idan muka kalli gwamnatin da ta gabata ta Janar Muhammadu Buhari, mun gani yadda irin waɗannan abubuwan a farkon gwamnatin suka riga aukuwa, cewa za a ba da tallafi naira 8,000, 10,000, dubu kaza, har aka zo ana samun manya-manyan tallafi na wanda ake riga ba da ga har dubu ɗaruruwa ana samu. So wannan duk bai hana wahala da ƙuntata ta tattalin arziki wa talakawan Najeriya ba, kuma daga ƙarshe ma bai haifar musu da ɗa mai ido ba. Tunda in ana maganar gwamnatin tarayya, kamata ya ta riga kawo wasu policies waɗanda za su dinga taɓa rayuwar al'umma ta bai bai ɗaya, in general kenan, ba wai ta riga taɓa wasu ɗaiɗaiku ba. Duk da dai ba zaɓe take ba.
Wato kana ganin kuɗin Ba dama an ce mutum miliyan 12, kuma wanda suke cikin yanayi a akalla a Najeriya sun fice haka.
Sun fice haka nesa. Ai abin da yake faruwa ma shine idan ka kalli gwamnatin baya, irin waɗannan abubuwan da ta yi su, amma daga ƙarshe wani raɗaɗi ne ya rabu ya bar mutum? Naira 8,000 dai a halin da muke ciki a yanzu ba abin da za ta yi wa talaka, ba za ta yi masa komai ba, abin da za ta rage mai.
Wato cikin kwana ɗaya ya kashe ta kenan, ba wani abu a ciki.
Ya kashe ta cikin wuni ɗaya. Wani akwai wanda iyalinsa ma talaka wannan 8,000 ɗin ba ta ishe shi ce shi abu gabaki ɗaya. So saboda haka tsadar da ake ciki yanzu, kamata a nemo wasu hanyoyi waɗanda za su saisaita wannan raɗaɗin da tsadar rayuwar da talaka yake ciki, ba wai a zo a dinga wani masa alƙawarin shaci faɗin 8,000 ba, ba inda za ta kai shi.
To ai ganin shi wannan kuɗin ma an ce za a ranto ne, za a ranto a wannan rance da za a yi shi. Me amfanin ranto kuma gashi ana ƙoƙarin cewa ana tara kuma tallafin mai?
Yanzu abin da za mu iya kallo ma shine za mu iya cewa gaskiya wannan matakan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take ɗauka shige-shigen irin na gwamnatin da ta shuɗe a baya ne. Allah ya kiyaye, gaskiya ba ma fatan mu sake experiencing irin waɗannan abubuwan da muka fuskanta a baya da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari. Ya kamata APC, gwamnatin APC ta gane cewar yanzu fa matsalolin 'yan Najeriya suna buƙatar sauyi. Ya kamata in za a warware su a canza gabaki ɗaya akalar tattalin arzikin ƙasar nan. Tunda dai an janye tallafi, in ka kalli manufofi da ƙudurorin da yasa aka janye tallafin man fetur a Najeriya, manufofi ne masu kyau.
Masu kyau.
Eh, mun karɓi wannan. So amma akwai wasu hanyoyin kuma da ya kamata a samu sassauci, misali kamar bodan nan yana da kyau an samu an buɗe ta, saboda in an ciza wani wajen sai a hura wani wajen domin a samu sa'ada.
To ai ta boda ita ce kamar talakawa suke ta ƙoƙarin su ga saran cewa an buɗe musu ita, domin ita ce suke tunanin za a samu sassauci a wannan ɓangaren.
Yawwa, ita ce yanzu za a samu sassauci saboda Har yanzu shiru, saboda ai bodar asali dalilin da yasa aka rufe ta saboda a inganta Abubuwan kayan masarufi, musamman kayan gona da muke nomawa a nan, ya kasance na nan ɗin ya mamaye na ƙasashen waje da ake shigo da su.
To amma har yanzu sun ji shiru.
To tun da aka rufe bodar, wannan shirye-shiryen da Buhari ya zo da su na ganin cewar an inganta noma da sauransu bai yiwu ba. Babu wanda aka cimma nasara a ciki. To ya ka rufe boda kuma har yanzu kai mu ƙudurinka na noma baka cimma ko 1% ba? To kaga mutane za su ta zama a cikin wahala kenan. Ya kamata Bola Ahmed Tinubu ya yi duba ga irin waɗannan policies ɗin da yake ɗauka domin ganin cewar ya kawo wasu arewacin Najeriya kaɗai ta ɗauki kaso 6, wanda bai kai na South South da aka bata ba. South South an bata kaso 17 fa. Sannan yankin Inyamurai an ba su kaso 9, sannan yankin Middle Belt an ba su kaso 11, amma yankin Arewa gabaki ɗaya an ɗauki kaso 6 kacal an ba su, tunda North West ne ma muke da kaso 5, North East kaso 1. Wannan bai yi kama da adalci ba.
To a ganin irin wannan abubuwa da suka fara bullowa, akwai 'yan majalisar tarayya da na dokoki, musamman majalisar wakilai da kuma na sanatoci. Me kake ganin za ka yi musamman magana akan halin da ake ciki, musamman ganin da an kawo doka shugaban ƙasa nan da nan a rattaba hannu, ba za a yi nazari a kanta ba?
Eh, ai duk lokacin da kaga 'yan majalisar Najeriya, bari in faɗa kai tsaye, kaga ba sa wata wata wajen saka hannu, to wasu ƙudurai ne da manufofi wanda suka shafi ci gaba da ƙaruwarsu. Amma duk abin da ya shafi na talaka ko al'ummar ƙasa baki ɗaya wanda ba lallai ya shafe su ba su a karan kansu su kaɗai, to za ka ga suna nawa, suna jan ƙafa, suna tafiyar biri a yashi wajen sa hannu da rattaba hannu wajen gudanar da wannan ƙudurin nasu. Amma duk lokacin da aka ce yau ga wani abu wanda ya shafe su ne kai tsaye, za ka ga dandanan ya wuce karatu na ɗaya, karatu na biyu, in karatu na dubu ake, za ka ga dandanan ya wuce cikin ƙanƙanin lokaci.
Wato ba wata wata ke.
Abin tuhuma ne gaskiya 'yan majalisun da Najeriya gabaki ɗaya, 'yan majalisun tarayya na Najeriya ababen tuhuma ne. Gaskiya yana da kyau su dinga kula wajen sa hannu ko kuma su dinga kawo ƙudure-ƙudure kuma dandanan su dinga wucewa da su yadda ya kamata. Domin a halin yanzu muna buƙatar emergency treatment ne mu talakawan Najeriya. Wannan shine.
To kana ganin cewa a yanzu ai akwai da damar 'yan majalisa, wasu sababbi ne, wasu kuma sun daɗe a majalisa sun koma ne. Ba ka ganin cewa yanzu majalisar ta ƙunshi musamman 'yan adawa da yawa a cikinta? Kana ganin a ci gaba da tafiya da sa hannu nan da nan, ko dai su fito su na matsayinsu na 'yan adawa kan wasu abubuwa sun ana bujirowa domin su samo wa yankin su 'yanci da sauransu?
Abin da yake faruwa, kamar na fahimci wani abu, kasan da yawa 'yan majalisunmu na tarayya da akwai kamar wasu daga cikinsu suna da ƙarancin sanin makama. Wani tun da yake bai taɓa ma zuwa Abuja ya yi wata ɗaya ba, ko ma bai taɓa shiga bila ba, yau gashi ya zama ɗan majalisa. So sai ka mai uzuri wajen sanin yadda zai kama aikinsa da yadda zai fara gudanarwa a cikin majalisa, saboda ya tsinci kanshi a sabon environment, sabon job. Dole ne akwai abubuwa waɗanda sai ya riga kallo yana gani zai yi. Amma ya kamata su buɗe kawunansu, ya kasance dandanan suna karantar abu. Kawo yanzu ya kamata su san cewar fa wani ƙudurin in an kawo shi sai su riga nazari. Sannan kuma wani abu da yake cutar 'yan majalisun tarayya shine lokacin da duk aka zaɓe suka tafi Abuja, to sun bar yankinsu. Wani sai bayan shekara 4 zai dawo. To ya za ka riga baka integrating mutanen da kake wakilta? Ya za ka yi ka san halin da suke ciki, ka san damuwarsu da buƙatunsu wanda za ka iya kaiwa ƙudiri domin a kawo musu? Kaga zai zama ka manta.
Masu kallo, kuna kallon tattauna da muke da Abba Muhammad Sabil, matashi mai sharhin al'amuran yau da kullum a Najeriya a nan jihar Kano, dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan shiri na Muleka Mu Gano. To ranka dai, kusan ƙarshe, ganin cewa yanzu abubuwa sun taho kuma ga harkoki yadda ita a mu koma kan wancan matsayi na rinto bashi, a gwamnatin tarayya tana nan ta kafa dokar ta ɓaci kan kayan abinci. A ya za a yi abu dokoki, musamman tsare-tsaren da za a ce an wa kayan abinci farashi ya ci gaba ya daina ci gaba da tashi, kuma ga yanayin ƙasa da kowa inda ya sa gabansa daban?
Eh, shine kamar yadda na ce, in an ciza can sai a hura can. Ai tsada ta rayuwa da tashi na goron zabi da kayan masarufi, musamman kayan abinci suke, yana da alaƙa da mai. Lokacin da ka cire tallafin mai, ita gwamnati ta zare wannan rahamar da talaka yake samu daga gare ta. Shi kuma 'yan kasuwa ka ba su damar Wasa wuƙarsu a cikin jan taɗin hannun jarinsu, so za su yankawa talaka farashi yadda ransu yake so. So da haka talaka ne duk abin zai ƙare a kansa. To domin kawo wannan sauyi shine muka ce gwamnatin tarayya yana da kyau ta sake duba ta ga wace hanya za ta bi ta ɓullo ta kawo wani policy wanda zai hurawa talaka wannan zafin, ya kasance ya saisaita masa shi. Misali, kamar in ka buɗe mana bodan nan, za mu ɗan samu sa'ada. Lokacin da mai zai yi landing, abubuwa su warware, in ma rufe boda ce sai a daɗa yi, ba laifi. In kuma da akwai wani abu sai a yi. Wai me ne ya hana gwamnatin tarayya har yau ta kasa tsaida wutar lantarki? Me yasa ruwa ya ƙi samuwa? Me yasa ilimi har yau hawa yake yana da tsada? Me yasa yake fin ƙarfin talaka?
To a Dukkanin tallafofin da al'umma suke amfana, musamman talakawa da sauransu, da kuma masu shi ɗin ma wanda ba su iya fita tura su ƙasashen waje ba, yanzu duk wani tallafi an janye ta ko ta ina. Kana ganin cewa a wannan abun ba zai haifar da ɗa mai ido?
Ba zai haifar ba. Shine dama ai kiran tambayar da muke yi kenan. Me yasa har yau waɗannan abubuwan maimakon su gaba sai dai su baya? Me yasa kullum alƙawuran da ake yi kullum sai dai mu daɗa ganin ci baya a ciki? Gaskiya ciyo basussuka da ake yi, da alƙawarin bawa ɗalibai bashi, da alƙawarin rabawa 'yan Najeriya 8,000 8,000, duk ba hanyoyi ba ne masu ɓullewa. Waɗannan ba za su kai mu ko ina ba, za mu ci gaba da zama a inda muke idan ma ba mu zame mun koma baya ba. Ya kamata gwamnatin tarayya ta riga hange, ta riga kallo. Su kuma 'yan majalisu ya kamata su san me suke yi, su farka in bacci suke yi, su buɗe idanunsu idan ya rufe, su buɗe kunnuwansu su riga saurare, su dawo cikin al'umma su ji su gani me yake aukuwa. Ba su je su zauna a wannan Abuja su zaman su daina jin komai, su daina ganin komai, sai bayan zaɓe su dawo su ce za su zaɓe mu ba, mu zaɓe su ba. Wannan gaskiya ya kamata a canza akalar siyasar nan ta fuskar kawo ci gaba. In dai ci gaban aka zo, to muna fatan dai Allah ya sa a samu ci gaban kamar yadda gwamnatin take, muna kyautata mata zato, amma dai har yanzu mu fa ba mu fara ganin komai ba, ban fara gani ba gaskiya, muna so mu gani.
To jama'a, a duka-duka nan muka kawo wannan tattaunawa ta musamman da muka yi da mai sharhin al'amuran yau da kullum, Abba Muhammad Sabil, a wannan tasha ta Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. A wannan shiri na Mu Leƙa Mu Gano wanda muke kawo muku a duk lokaci idan abubuwa sun saisaita, insha Allahu za ku ci gaba da ganin tattauna da za mu ci gaba da yi da Abba Muhammad Sabil a wani lokaci dangane da abubuwan da suka shafi ƙasa da jiha baki ɗaya. Sai a sallama da masu.